Labarin zuciya, zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya. Mita 88.5 Dala Muryar Zamani.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya, da laifin ta mace an mata take mikiya, domin ni na sani na wata ya fi na rijiya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, kuma barkamu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Labarin Zuciya, wanda masu iya magana kan ce a tambayi fuska. Shirin Labarin Zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Kuma gidan rediyon Dala FM ne ya ɗauki nauyin kawo muku shirin. Sunana Murtala Abdullahi Ɗansudu. Idan kuma za ku yi tunawa, har yanzu muna cikin littafin nan mai suna Wani Jinkirin, wallafar Rabi'a ta Hanga. Da shirinmu da ya gabata mun tsaya ne a daidai inda muka ce. Ransa da ya matuƙar ɓaci da jin irin kalaman da kawunsa yake faɗa masa, idanunsa ya rintse, amma a zahiri zuciyarsa ta farfasa take yi tamkar wuta ce za ta fito. Jin kawu Aminu yana faɗin cewa idan ba ƙaddara ba ma me zai sa na baka auren 'yata, ba tare da ya san abin da bakinsa zai faɗa ba ya ce, kawu, ba fa na ce ina son Amina ba, hasali ma ba na ƙasar nan kuka ɗaura min aure da ita. Idan ka san aurena da ita ƙaddara ne, to ka ɗauki ‘yarka mana ka tafi da ita, sai ka ɗaura mata aure da wanda aurensu ba zai zama ƙaddara ba. Yana kaiwa aya ya miƙe cikin fushi ya nufi hanyar sama. Shi ko yayi Aminu zare idansa yayi, ya fara ganin ya taro wa kansa match. A ɗaya ɓarin kuma cewa ya lallai mun yi sake ɗan zaki ya girma. Yanzu yaron nan Sa'ad da ko iya haɗa ido ma baya yi da ni, shine yanzu yake iya faɗa min irin waɗannan maganganun. Amma in ya san wata, ai bai san wata ba. To nan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. Kwana biyu tsakani kullum Sa'adatu ce ke dafa wa Sa'ad abinci, kuma shi ke zaɓar abin da yake so ta dafa masa. A yau ma tana cikin kicin tana wanke-wanke, sanye da kaya a jikinta masu kyau, riga da wando. Kamshin turaren Sa'ad ne ya sa ta waigowa cikin risinawa ta ce, Abban Sajid, ina kwana? Lafiya ƙalau, antin Sajid. Murmushin da Sa'adatu ta yi ya sa dimple ɗinta ya ɗan loma kaɗan. Haka shi ma Sa'ad ɗin murmushi yayi yana faɗin, to yau me za mu samu ne? Jiya ban samu na shigo da wuri ba, bari na faɗa miki abin da nake so na karya da shi. Eh, ni ma na zauna na ta jiran ka, da na ji shiru shine na shiga na kwanta. Kenan inda mijinki ne bai dawo ba, haka zaki shiga ki kwanta ba tare da kin ga shigowarsa ba ko? Ba Sa'adatin ba ma, hatta shi Sa'ad ɗin sai da ya ji nauyin maganar da ya faɗa. Amma abinka da namiji haka ya dake, ya tsere Sa'adatu da ido yana son jin amsar da za ta bashi. Ita ko Sa'adatu jinta tai da kunya ta kama ta, ta takura matuƙa. Ji ta kamar ta nutse a ƙasa, duba da irin kallon da Sa'ad yake mata. Ɗago idan da ta yi karaf ta haɗa ido da na Sa'ad, a take ta ji wata irin faɗuwar gaba ta dirar mata. Da ƙyar ta buɗe bakinta ta ce, kar abincin ya yi sanyi. Murmushi yayi ganin yadda Sa'adatu duk ta gigice, me kika dafa ne? Alkubus da miyar gyaɗa, ta faɗa da sauri tana ƙoƙarin fita. Daga muryar shi yayi yana faɗin cewa, lafiyar ki ƙalau kuwa? Menene haka sai ka ce kina tare da dodo? Jiki a sanye ta ce, ai zan je ne na shirya maka abincin. Wani abinci kenan? Banda wanda kika bari a nan? Sai a lokacin Sa'adatu ta lura ma bata ɗauki komai a hannunta ba. Sai ta kame kanta da yi wa kanta da kanta dariya. Satin Amina bi da tafiya, Sa'ad ya ma manta da babinta. Shi yanzu ba shi da burin da ya wuce ya gan shi a gaban Sa'adatu yana janta da hira, tana jin wannan kunyar tata wacce ke ƙara mata kyau. Ranar Juma'a da safe Sa'adatu ta gama haɗa wa Sa'ad abinci yana ci. Ta shiga wanka, yaya Zainab da Labila ne suka zo. Ido yaya Zainab ta buɗe tana kallon Sa'ad shi kan shi. Dariya yake mata ganin yadda take kallon nashi. Kasa jurewa ta ce, Sa'ad, ashe Amina ce ke tsotse ka haka? Ka ga yadda kai kyau kwana biyun nan. Menene sirrin? Ai murmushi kawai yayi wa yaya Zainab, sannan ya nuna mata ɗakin Sa'adatu. Turus. Yaya Zainab ta yi a take yanayin fuskanta ya canja. Labiba ta kalla ta ce, Labiba, tashi ki je ku gaisa da mutuniyar taki mana. Labiba na miƙewa yaya Zainab ta matso kusa da Sa'ad ta ce, Sa'ad, na maka tambaya kai mun nuni da ɗakin Sa'adatu. Kar dai ka ce mun shedan ne ya tunzura ka akan yarinyar nan kamar da ita matarka. Shin wannan shine sirrin koko ya akai? Kai Sa'ad ya girgiza yanayin fuskarsa ya canja. Magana ya fara yi cikin nutsuwa yana cewa, Yaya Zainab, kar ki manta tun ina saurayi aka tura ni ƙasar Amurka, amma har na dawo ban taɓa sha'awar aikata aikin masha'a da mata ba, bare yanzu da nake da aure har da yaya. Muddin na ce zan yi wani abin da bai kamata da Sa'adatu ba, kenan ban san kaina ba, kuma ni ma babu shakka wata rana sai an yi da nawa 'ya'yan. Ajiyar zuciya ya Zainab ta ja tare da cewa alhamdulillah, ai ka san shaiɗan mugu ne, maganar gaskiya kayi kyau kayi fresh, haba yanzu na ga ɗan ƙanina, amma da kana tafiya kamar a hure ka, sai wani ɗan wuya kake fama da shi. Kai gaskiya Amina ba ta ba, ai ba ta ba sam, tunda muka yi aure da Amina ba taɓa wayar gari zuwa dare ba tare da Amina ta nemo ta masifa da ni ba. Amina ga ƙazanta ga rashin tarbiyya, kai abin har yi mata yawa. Kai dai bari ɗan ƙanina, Allah dai ya maka maganin wannan masifa. Sun ja tsawon lokaci suna hira, sai ga Sa'adatu ta fito tare da Labiba, sanye take da atamfa lemon green, sai ɗan kwalinta da ta yafa a kanta. Tana ƙarasowa Sa'ad ya ƙura mata idanu, sai ya ga ta ƙara wani sabon kyau. Cikin risinawa Sa'adatu ta ce, "Yaya Zainab, ina kwana?" "Lafiya ƙalau Sa'adatu, ai da na ji shiru har na fara tunanin in shigo in gaishe ki, tunda kin zama ta ɗaka." "A'a wallahi kitso na zauna Labiba ta ɗanyi mini, kaina ya fi wata a tsefe, dan ma kina da gashin ne ba irin su Labiba ba." Labiba turo baki ta ce, "Kai umma, sai kin sa tare na ni?" Dariyar da Sa'adatu take yi ne yasa Sa'ad ya ƙura mata ido. A da murmushi yake gani yana ganin kyanta, yanzu kuma da ta yi dariya sai ya ga ma dariyar ta fi mata kyau. Yayi Zainab ce ta kalle shi sai ya ji kunya ya fara so sa ƙeya. Yinin ranar a gidansu yayi Zainab da Labiba suka wuni. Sa'adatu ta yi musu girki, bayan ta gama shirya abinci sai ta nufi hanyar ɗakinta. Da sauri Labiba ta kalle ta ta ce, "Ina kuma zaki?" "Zan je ɗaki in bar ku ku ci abincin mana." A tare suka ja tsaki, yayi Zainab ta wullawa Sa'adatu harara. "Allah dai yayi miki wannan duhun kan Sa'adatu. Na zata kin waye ai. Zo ki zauna mu ci abinci ko sai na ɓata miki rai." Murmushi Sa'ad yayi tare da jan flat ya fara zuba abincin. Can sai ka da baki ya ce, "Ai gwara ki mata haka yaya, har yanzu kanta ya iya waye." Sai da aka kira sallar magariba yayi Zainab da Labiba suka tafi. Duk sai Sa'adatu ta ji kewa ta kama ta. Tana ɗakinta tana sallar isha'i sai ta ji ƙarar buɗe ƙofa. Sai da ta waiwaya ta ga Sa'ad ne a tsaye yana ƙarewa ɗakin nata kallo. Cikin sanyin murya ta ce, "Abban Sajid, me za ka kawo maka? Ki shirya da sauri za mu je sayayya. Na shiga kicin ne, naga kayan namu sun yi ƙasa." Da sauri sauri ta canja kaya, foda kawai ta barbaɗa a fuskarta, sai turare da ta ɗan fesa jikinta. Kana ta ɗauko zumbuɗaɗɗen hijabi ta saka. A lokacin da ta fita waje, ta iske Sa'ad har ya shiga motarsa, ita kawai yake jira. Tana isa ta buɗe baya za ta shiga. Sa'ad ya tsare ta da idon shi tare da cewa, "Sai ka ce wani direban ki?" Ɗif, Sa'adatu ta yi kamar bata ji abin da yake faɗa ba, cikin ranta cewa ta yi, "Haka kawai a ganni cikin motarka a ce min mutuniyar banza?" Mamaki ne ya kama Sa'ad a lokacin da ya ga Sa'adatu ta ja tunga ta tsaya. Cikin kakkausar murya ce, "Ke, ni ba na son wannan ƙawancin naki, kin ji ko? Sai ka ce wadda zan siyar da ke?" Baki Sa'adatu ta turo tana shirin saka kuka. Tsaki ya ja, ya janyo motarsa ya fita ya bar Sa'adatu a gurin ido falƙwalla. Tasiu ne da Jibrin suka fito suka nufo Sa'adatu kowanne da murmushi a kan fuskarsa. Cikin tsokana suka yi mata magana, "Hajjaji Makkatu, ganin ku sai an cike fam. Me kika kawo ogane yau? Domin a yadda ya figi motar nan tasa da alamu akwai abin da kika yi masa. Kwaji da shi, ni ina da abin yi." Dariya suka sanya mata. Jibril ya dubi Tasiu ya ce, "Gaskiya ba ƙaramin dace Sa'adatu za ta yi ba idan har Allah ya sa ta mallaki oga a matsayin mijinta. Kai mugun dace ma, kaga ita waccan raƙumar dawar ta yi bi babu kenan. Ni fa dama tuntuni ne wa oga sha'awar auren Sa'adatu. Yarinya na tsatsiya ga kyau, babu wani algus." Dariya Jibrin ya sanya har yana kai ƙasa. Cikin dariyar tashi yake cewa, "Abokina baka da dama. To waye mai algus ɗin?" "Waccan maman Sirat ɗin mana, mace ba fasali sai tsayi kamar bishiya, ga wani uban gashin doki da take ɗorawa a ka a kullum, ita ko nauyinsa ma baya damunta. Ai Tasiu ni kaina ina mamakin wannan ƙarin gashin da take yi, ga fuska ta sha man bleaching. Ko ina ya samo ta oho, wai a ce duk faɗin duniyar nan ma ya rasa wacce zai auro sai wannan muciya da zanin. Ha, waye gazari kai, amma fa kamar 'yar uwarsa ce fa, ina ganin auren zumunci aka yi musu. Haba, ni fa in ce wannan da gani auren sadaka ce." Haka dai su Tasiu suka yi ta hira suna ta kushe uwar ɗakin nasu. Bari kuma yanzu mu ɗauko akalan labarin namu Waiwaye jihar Mashi. Hajiya Amina ce a zaune a falo tana kallon wani fim da ake haskawa a wata tasha. Sallamar ta ji ne ya sanya ta ɗagowa, yayanta ne kawo Aminu da Amina, tuni ta saki fuska tana faɗin, "Yaya, ashe kuna tafe, ɗazu da muka yi waya baka ce za ku zo ba. Ai ɗazun ma shiru ne muke naga zaki magana, amma abin mamaki sai kika yi shiru. Haba Amina, ai zumunci bai ce haka ba, ko dan kin ga kina gidan arziki ne?" Cikin rashin fahimta Hajiya Amina ta dubi kawo Aminu ta ce, "Yaya, duk wannan maganganun na menene wai? Wani abin Sa'ad ɗin yayi wa mai sunan nawa?" Cikin rashin kunya Amina ta dubi Hajiya Amina ta ce, "Lalle ma Hajiya, wai kina nufin baki san ma abin da ke faruwa ba? Tun yaushe na kira ki na faɗa miki cewa Sa'ad yana mana bugun tsiyan da Sukaina. Eh, na san kin ce Sa'ad ya da ki, amma a tunanina ai kin huce kin koma." Tsaki Amina ta ja tare da dokawa Hajiya harara. "Saboda gajaka, ni wallahi ban yi tsammanin haka daga gare ki ba. Ba haka bane mai sunana, ki yi haƙuri. Yanzu zan kira shi sai na ci mutuncinsa. Har barazana zan masa na cewa ya kawo min takardar sakinki." Wata irin ashar kawo Aminu ya kundima tare da faɗin cewa, "Idan kuma ya zuciya ya kawo takardar kuma fa, ni kuma ki yaya da tawa yar? Kin ga Amina, kawai ki kira shi ki masa barazanar idan ya ƙara irin wannan ki ce zaki tsine masa ma." "To shikenan yaya, duk yadda kace haka za yi. Abin da za yi gobe Amina ta shirya ta koma ɗakin ta. Idan ina raye, Sa'ad ba shi da wata mata in ba Amina ba." Daɗin jin kalaman Hajiya Amina ya sa zuciyarsu ta yi sanyi. Ba shiri Amina ta fara shirye-shirye, ta sha wannan ta kurɓi wancan. A can ɗaya ɓangaren kuma Sa'ad na zaune a falonsa yana karanta jarida. Siraj ya shigo yana zare idanu. A bayan shi Nasir ne wanda ya kasance babban abokin Sa'ad. Da murmushi Sa'ad ya tarbe shi yana faɗin, "Ai na zaton kayi bulaguro ne, dan na ji shiru kamar baka ƙasar. Dama ai haka zaka ci mana, tunda kai idan ba a neme ka ba, baka taɓa neman mutane. Wallahi ma shi ka sauya hali." Dariya Sa'ad ya sanya tare da kamo hannun Nasir ya ce, "Ai min afuwa abokina, tuba nake yi." Sai da suka ɗan taɓa hira ta yau shagamo, Nasir ya dubi inda Siraj yake, ya rakaɓe kana ya waigo ya kalli Sa'ad ya ce, "Abokina, wai me yake faruwa ne?" Basarwa Sa'ad yayi kana ya ce, "Akan me fa?" "Maganar Siraj mana, ashe ni ban sani ba yana hannun NDLEA wajen sati 3. Sai da Bashir ya kira ni ya ce min Siraj fa yana ɗaure kuma ya yi maka magana ka ce za ka zo kuma ya ji shiru. Haba Sa'ad, ai hannunka baya riɓewa ka datse shi kayar." Shiru Sa'ad yayi na ɗan wani lokaci kana ya ɗago kai ya kalli Nasir cikin sanyin murya ya ce, "Nasir, Allah ya gani ina ƙoƙari akan yaron nan, amma abin ya ci cira yanzu kamar Siraj shekararsa 15 fa kenan, amma a ce har ya san ya siyar da kayan maye asko duk naji, amma maganar ka ce wai su riƙe shi bai taso ba. Baka tunanin zai iya rasa karatunsa? Yo wani karatu kuma? Ai dama ba zuwa makarantar yake ba, asarar kuɗi na kawai nake. Yaron nan tun bai kai haka ba fa yake kin zuwa makaranta, dan haka maganar a fito da shi ma bata taso ba. Gwara ma kama shi da suka yi, mai yiwa ya fahimci darasin rayuwa a can. Kaga Sa'ad, duk mu ajiye maganar haka, domin idan bera na da sata daddawa ma tana da ɗoyi." "Ban gane ba, me kake nufi Nasir? Kana so ka ce ni ne na lalata yaron nan?" Kaɗa kai ya tare da fitar da iska daga bakin shi, kana ya ɗora da cewa, "Of course, kai ma ka ba da babbar gudunmawa wajen lalacewar yaron naka. Kaga, da fari yaran nan a Amerika suka tashi, kuma ba ma tashinsu a Amerika bane matsala ba, kawai biyo matarka da kake yi, da yadda kuka reni yaran irin renon da Turawa suke wa 'ya'yansu. Uwa ba kwaɓa, uban ma ba kwaɓa. Kun manta cewa su Turawa ba ruwansu da wani tsarin bin addini, kawai rayuwarsu suke yi ta 'yancin ɗan adam. Sannan kuma yaran nan sun tashi da rayuwar da duk abin da suka ce suna so yi musu kuke yi, ba tare da yin nazari akan hakan zai iya sangarta su ba. Shin ka faɗa mini me zai hana su su lalace? Nasir, duk naji ƙorafinka kuma na amince, amma ka sani ba ni da laifi akan wannan al'amari, domin ba ni da damar da zan mata magana sai ta kai ƙara ta gurin hajiyata." "To ina ruwan hajiyarka da tarbiyyar yaranka? Yanda suka lalace ina hajiyar take, kuma wani taimako hajiyar taka taimaka? Ka zama mutum mana Sa'ad, wannan sanyin naka babu inda zai kai ka, idan zaka miƙe ka miƙe ka san abin yi. Lallai ya kamata ka tashi tsaye tun kafin wankin hula ya kai ka dare." Da wannan shawarwari na Nasir, Sa'ad ya samu ƙarfin gwiwa tare da shan alwashin zai gyara kurakuransa wanda ya tafka a baya.
Da misalin ƙarfe 4 na yamma, Sa'ad na zaune yana cin ɗan waken rogo da fulawa wanda Sa'adatu ta yi masa, santi yake yi Sa'adatu tana masa dariya. Wayar shi ce ta ƙara cikin ladabi Sa'adatu ta ga yana magana, hakan ne yasa ta tashi ta shige ɗakinta. Cikin sauri Sa'ad ya kammala cin abincin tare da miƙewa ya je ya kimtsa ɗakin Sa'adatu ya ƙwanƙwasa, kana ya shiga. Wani sanyayayyen ƙamshi ne ya daki hancinsa, wanda kullum yake ƙara burge shi da Sa'adatun. Iskewa yayi tana karatun Alƙur'ani, wanda hakan ya sake burge shi. Tana kai ƙarshen sura ta rufe Alƙur'anin tare da sakkowa ta tsugunna cikin girmamawa take cewa, "Abban Sajid, me kake buƙata?" Murmushi Sa'ad yayi domin shi a rayuwarsa babu abin da yake so kamar ya ga ana tarairayarsa kamar ƙaramin yaro. Cikin kakkausan murya ya ce, "Babu abin da nake buƙata, kawai ina son na sanar da ke cewa zan fita ne zan je mashi, don haka kar ki yi bacci, zan dawo da fura da nono." To shikenan, a gaishe da su Hajiya da su kuma Shukura za su ci. Har ya kai bakin ƙofa sai ya juyo ya kalli Sa'adatu kamar zai magana, sai kuma ya juya ya tafi abinsa. Da misalin ƙarfe 5:30 ya isa garin Mashi, sai da biya ta gurin mahaifinsa bayan sun ɗan taɓa hira sosai, dan bai tashi daga wurin ba har sai da suka idar da sallar magariba. Kana ya shiga cikin gida sashen Hajiya Kubra ya shiga, tana ganin shi ta saki fuska tare da faɗin cewa, "Yan Sa'ad, baka jin dare? Ka san zaka taho amma baka fito tun da safe ba, ko dai ka daɗe da zuwa ne?" "A'a, Hajiya, sai yamma liƙis na ƙaraso. Ya gida, mun same ku lafiya?" "Lafiya lau, ina Sa'adatu, ko ta dawo gida?" "A'a, Sa'adatu tana nan lafiya ƙalau kuma bata dawo ba, sai dai harama." "Ina ruwan Sa'adatu, yarinya mai hankali ga ƙoƙarin aiki, Allah dai ya zaɓa mata miji na gari." Amin Sa'ad ya ce, kana ya sunkui da kansa ƙasa. Sun jima suna hira, daga bisani yawa Hajiya Kubra sallama bayan ya ajiye mata ₦20,000. Sashen mahaifiyarsa ya nufa ya iske kuyangu sun zagaye ta suna mata tausa. Gyaɗa kai yayi cikin zuciyarsa yana cewa, Hajiya da san jiki ake, shi yasa kullum take ƙara hawa. Yana shiga kuyangun suka miƙe suka fita. Gaishe da ita yayi cikin girmamawa, ta amsa ciki ciki. Tafi minti 5 ba ta magana ba, hakan shi ma Sa'ad, domin shi tun da ya taso ba kasafai yake iya hira da hajiyarsa ba, domin izza da na isar ta ma ba za ta bari su yi hira da ita ba. Dama can Hajiya Kubura ce ke jan shi a jika suna hira har yana dariya. Mure hajiyar nashi ya ji tana cewa, "Ka kyauta, ashe cin mutuncin da za ka yi min kenan?" Jiki ya sanye Sa'ad ya ce, "Hajiya, me kuma ya faru?" "Ban sani ba, kai har ka isa kai isar da zaka kama Amina ka dake ta kuma ka kora ta gida har tsawon wata 2, babu kai babu labarin ka. To ko kai aure ne ban sani ba." "Hajiya, babu wani aure da na yi, kawai dai na bar Amina ne ta koyi hankali domin abubuwan da take min sun yi yawa." "To wallahi baka isa ba, kai kaɗan. ‘Yar ɗan uwan nawa ta fi ƙarfin cin mutunci a gurinka. Abin da nake so da kai shine ka je ka ɗauki matarka ku tafi gida yanzu, ba na son na ƙara jin wani abu daga gare ka." To mai sauraro, za mu dakata a nan, sai kuma a shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin wanda ya tace shirin Abba Ibrahim Lafazi, sai kuma shugaban sashen shirye-shirye ta wannan gida Asma'u Sadiq Baby Nice. Dukan ma ƙarƙashin jagorancin Ahmad Garzali Yakubu, ni Murtala Abdullahi Dan Suru da na gabatar da shirin nake cewa wassalamu alaikum.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya, da laifin ta mace amma ta take mikiya, domin ni na sani ga wata ya fi na rijiya.